Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Sunana Hawwa'u Yusuf Muhammad. Da farko ga kanin labaran kamar haka. A cikin labaran namu za ku ji da rigima take shirin barkewa game da waƙar Sambisa. Mawaƙan gwamna Masari na jihar Katsina sun yi wa Mahadi zazzafan raddi. Masoyin Maryam Yahaya ya kusan mutuwa har lahira. Ko kun san cutar da ke damun mawaƙiya Maryam A. Baba? Fim ɗin Izzar So yana shirin jefa manyan jarumai cikin tsilla-tsilla. Daga ƙarshe za ku ji yadda wata 'yar fim ta haihu ba tare da miji ba daga bakin Malam Dila. Kar ku manta ku yi subscribing na Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da ɗumi su. Rikici na shirin ɓarkewa tsakanin mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya, wato ainihin mawaƙin da ya yi waƙar nan da ta fice mai suna Sambisa, da waɗanda ke yin bidiyon waƙar kamfanin 3SP da ke Jos mallakin Abubakar S. Shehu. Ana zargin mawaƙin yana jin haushin kamfanin ta yadda suke yin bidiyoyinsa ba tare da su rubuta sunansa a matsayin wanda yake rera waƙoƙin ba. Waƙar Sambisa dai tana daga cikin waƙoƙin da suke tashe kuma ake saurare da kuma kallon bidiyon ta a duk lokacin da aka sake ta. Duk da cewa da amincewar mawaƙin suke yin bidiyon waƙar, amma daga bisani sai Liyaliya ya ga waƙar ta yi farin jini tun daga kashi na farko. Hakan ya sa ya buƙaci da a riƙa rubuta sunansa a jikin bidiyon waƙar, amma suka yi watsi da maganarsa. Daga nan ya rinƙa yi masu kallon kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Mafi yawancin masu kallon bidiyon waƙar suna zaton Ibrahim Yamu Baba da kuma Zainab Sambisa su ne ainihin waɗanda suke rera waƙar a studio. Har ma idan aka faɗi sunan mawaƙin, wasu suna faɗin ƙarya ne, ba shi ya yi ta ba. A shekara ta 2018 aka yi waƙar kashi ta farko. An sake yin kashi ta biyu a shekara ta 2019. A wannan shekara ta 2020 aka saki ta uku. A yanzu haka Sani Liyaliya ya kammala sabuwar waƙarsa wadda ya sanya wa suna Sambisa kashi ta huɗu sabon fuska rigimar hanyar Sambisa, wadda kuma yanzu shi zai yi bidiyon waƙar da kansa.
Liyaliya ka yi shiru, haba cikakken ango. Murmushi za ka yi, kaga gobe ne auren nan, faɗin Fulani wai nera sai gari ya waye.
In ana fara to akwai kashiran sallah, wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa. Dole in yi shiru, na tuna da 'ya'yana ne.
Ƙungiyar Masar Modern Singers ta jihar Katsina sun fitar da wata sabuwar waƙar su da mai da raddi ga Mahadi Shehu, wanda tun a watan da ya gabata yake ci gaba da fitar da wasu zarge-zarge da yake nuna gwamnatin jihar Katsina ta fitar da wasu biliyoyin kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu dai Mahadi Shehu na ci gaba da bayyana wasu takardun sirri da kuma jadawalin kuɗaɗen da yake zargin gwamnatin jihar Katsina ta fitar da su ba gaira ba dalili. Tun bayan bayyanar Mahadi, a yanzu a iya cewa babu wani maudu'in da ake tattaunawa ɓangaren siyasa kamar nasa. Haka kuma jawaban nasa na ci gaba da ɗaukar hankalin mutane a wuraren zama da haɗuwar jama'a a jihar Katsina da kuma jihohin da ke maƙwabtaka da ita. Yayin da wasu suke jin daɗin jawaban nasa, wasu kuma suna ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin shari'a a kansa. Ana cikin wannan damɓarwar ne ƙungiyar Masar Modern Singers suka yi wata sabuwar waƙa da nufin mai da martani ga kalaman na Mahadi. Waƙar tasu mai tsawon mintuna 12 da daƙiƙa 36 sun sanya ma waƙar "Mahadi Maganar Ka Adawa Ce". A cikin waƙar mawaƙan sun bayyana duk abin da Mahadi yake faɗa adawa ce, sannan babu ƙamshin gaskiya ga zancensa gaba ɗaya. Waƙar an yi ta ne a ƙarƙashin sabon shugaban ƙungiyar mawaƙan mai suna Abubakar Jimo Safana tare da tawagarsa.
Ade maganar ka adawa ce, Allah ya yarda da Dallatu. Ita gwamnati ikon Allah ce. Sharrin wani bai iya rusa ta.
Wani matashi mai suna Kamal, ɗan asalin ƙaramar hukumar Gashuwa ta jihar Yobe, ya isa garin Kano tun a farkon wannan watan don ganin ya haɗu da masoyiyarsa wadda yake ƙaunar fina-finanta, wato jaruma Maryam Yahaya. Bayan zuwansa a garin Kano, wanda a can ne Maryam take da zama, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya haɗu da ita, amma abin ya ci tura. Wata majiya ta ce jarumar ta san da zuwansa amma ba su haɗu ba, duk da iya bakin ƙwazonsa da ya yi wajen neman ta. A ƙarshe dai ya yanke shawarar shan fiya-fiya a cikin fura sakamakon rashin ganinta da bai yi ba. Labarin matashin da kuma bidiyonsa ya yi yawo a kafafen sadarwa na zamani kamar wutar bazara.
Inda mutane ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da lamarin. A gefe guda wasu kuma na ci gaba da sukar matashin game da halin da ya jefa kansa. Wani matashin marubuci a Facebook mai suna Aliyu Ɗahiru Aliyu ya bayyana ra'ayinsa game da lamarin, inda ya ɗan gajeren rubutu kamar haka. Wallahi Maryam Yahaya bata kyauta ba, a ce mutum yayi tattaki daga Yobe ki ƙi saurarar sa, wannan ai rashin sanin mutuncin masoyi ne. A ce saboda son ki har fiya-fiya bawan Allah ya sha, amma ko a kula ta gagara. Idan yanzu kin ga kina tashi, to ki tambaya yau ina Safiya Musa, ina Fati Muhammad, ina Mansura Isa, duk waɗannan an so su fiye da ke kuma yanzu sun zama tarihi. Sai dai wata majiyar sirri ta tabbatar wa Kannywood Exclusive cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da Kamal ya zo neman Maryam Yahaya ba. A cewar majiyar, sun taɓa haɗuwa a shagonta da ke titin Zoo Road, inda ya kawo mata waƙar jinjina da ya yi mata. Tun a lokacin Kamal ya nemi su yi hoto, amma Maryam ta ƙi yarda. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Maryam Yahaya game da lamarin. Mun kikkira ta bata ɗauka ba. Mun tura mata saƙon kar ta kwana, nan ma bata ce komai ba. A yanzu dai haka fitacciyar mawaƙiyar Hausa mai suna Maryam A. Baba, wadda aka fi sani da Maryam Sangandale, tana kwance a gadon asibiti bata da lafiya. A ranar Juma'a 17 ga watan Yuli ne aka kwantar da mawaƙiyar a wani asibitin kuɗi mai suna Universal Specialist Hospital da ke kan titin Zoo Road a garin Kano. A washe garin Asabar, bayan ta yi kwana ɗaya a asibiti ne aka yi nasarar yi mata tiyata sakamakon amosanin ciki da ke damunta. An yi nasarar yi mata aiki kuma a yanzu haka tana ci gaba da samun sauƙi. Maryam A. Baba tana daga cikin fitattun mawaƙan Hausa wadda ta daɗe tana jan zarenta. Ta yi waƙoƙi barkatai, amma waƙar Sangandale ita ce ta fara fito da sunanta a duniya, inda dalilin waƙar ne yasa aka canza mata suna zuwa Maryam Sangandale. Maryam ta yi aure a ranar 28 ga watan Agusta shekara ta 2019. Muna mata fatan Allah ya bata lafiya.
Sangandale, sangandale, sangandale ɗan uwa sangandale, sangandale masoyi tangalili.
Fim ɗin nan mai dogon zango na kamfanin Bakori Entertainment mai suna Izzar So yana shirin jefa manya-manyan jaruman Kannywood cikin tsilla-tsilla. Izzar So labari ne da yake ɗauke da mabambantan saƙonni a cikinsa. Jarumi Lawan Ahmad shine wanda ya shirya, Nura Mustapha Waye shine ya tsara labari kuma ya ba da umarni a cikin shirin. Kafin a fara sakin shirin a yanar gizo, Lawan Ahmad ya yi amfani da manyan jarumai wurin tallata fim ɗinsa kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Nagudu, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Maryam Yahaya da sauransu. Hakan ya sa makallata fina-finan Hausa suka riƙa dakon a saki fim ɗin. Tun a watan Afrilu aka fara sakin kashi na farko na shirin, wanda a halin yanzu an yi ittifaƙin cewa da idan ka cire fina-finan da ake sanyawa a tashar Arewa 24 irin su Kwana 90, Gidan Badamasi, Daɗin Kowa, babu shirin da yake tashi sama da Izzar So. Hatta masu kwamfuta waɗanda suke tura waƙoƙi a cikin unguwanni ana biyan su suna tura fim ɗin Izzar So. Wani abun mamaki da mutane ke gani shine shirin ya samu karɓuwa a wurin al'umma ba tare da an ga manyan jarumai a cikin shirin ba. Ganin yadda irin fim ɗin ya karɓu ya ƙara wa ƙananan masu shirya fina-finai da kuma jarumai masu tasowa zumar yin fina-finai na ƙashin kansu suna ci gaba da ɗorawa a YouTube domin jarraba sa'arsu. Daga lokacin da aka ga Izzar So ya samu karɓuwa, an yi fina-finan YouTube da yawa, amma har yanzu babu wanda ya samu karɓuwa kamar sa, wanda idan aka ɗora shi a cikin awa 24 mutum 100,000 ke kallon sa. Sannan kuma yanzu duk yawancin fina-finan da ake yi a Kannywood ba na sayarwa ba ne ba, na YouTube ne saboda taɓarɓarewar kasuwanci da masana'antar ke fuskanta. A yanzu haka fim ɗin Izzar So ya sauya akalar Kannywood ta yadda ake fita fim ba tare da manyan jaruman da suka yi fice ba. Hakan ya sa wasu masu sharhi suke ganin wannan yanayin kamar ya jefa manyan jarumai a cikin tsilla-tsilla. Abinda mutane suka zuba ido suna jira su gani shine, shin su ma manyan jaruman za su rinƙa yin fina-finan YouTube idan an gayyato su, koko za su rinƙa yin nasu na kansu suna ɗora a YouTube ɗin nasu su ma? A yanzu kuma za ku ji labarin yadda wata 'yar fim ta haihu ba tare da miji ba. Za ku ji daga bakin Malam Dila.
Yawwa 'yar jarida, sanninki da ƙoƙari. Wata jarumar fina-finan Hausa 'yar kimanin shekaru 29 da rabi ta tafka mana abin kunya a masana'antar da nake samun na kwakwa da ƙosai. Abu bai Daɗi ba. Ita dai wannan jaruma wankan tarwaɗa ce, sannan ba ta da tsaga a fuskarta, haka zalika raman mace. Ba kuma mai ƙiba ba, sai dai kuma ni Malam Dila idan na sanya gilashi ina ganin ta a matsayin shirgegiya. Jarumar ta yi karatun boko daidai gwargwado, sai dai kashi matsalar ta guda, ba ta jin Turanci sai Hausa. AIOUE irin namu na da. Bugu da ƙari, ita wannan 'yar fim ba a cika kiranta da sunan babanta ba, an fi kiranta da sunan wani fitaccen fim da ta yi wanda da shi ake mata lakabi a sunanta. Tun a shekarar da ta gabata ne jarumar ta yi ɓatan dabo, aka daina ganin ta a Kannywood. Har ta kai ga furodusoshin da suke aiki da ita sun fara cigiyarta. Abin mamaki, duk furodusan da ya kira ta aiki sai ta faɗa mashi ba ta gari, tana Shagamu. Sai dai ni Malam Dila na sha ganin da tana zuwa awo amma a cikin niƙab. Kar nake kallon ki, sai daga baya nake samun labarin ashe ta sauke wannan lodin Shagamu da aka ɗora mata. Duk da ƙoƙarin da suka yi ganin sun kifar da lodin akan hanya, sai dai kash, haƙarsu bata cimma ruwa ba. Sai dai yanzu haka wannan jaruma ta sauke wannan lodi da aka yi mata na Shagamu tun a watan da ya gabata. Ita dai wannan jaruma ana zargin wani saurayinta ne ya yi mata wannan lodi ba tare da fasinjoji ba. To, sai dai mu ce Allah shiraya, sai na kawo ragon suna. Fata na dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu a ko da yaushe. Ƙarshen labarin kenan, na bar ku lafiya sai kuma wani satin. Daga naku Malam Dilan Kannywood mai gani har hanji.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wannan satin, sai ku biyo mu sati mai zuwa. Kada ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV.